Wa alaiki salam.
Da fatan ina magana da Samir.
Insha Allah da shi kike magana.
Dan Allah, abin da nake so ka yi saving number na.
Gaskiya ba dan iya saving din numban ki ba saboda ban san ki ba. Ki bari idan na san ki, insha Allah zan yi saving din numban ki.
To ni fa mutum ce, ba aljana ba ce. Ka daina jin tsoro in ma tsoro kake ji.
To insha Allah ni kuma idan na san ki dan ni saving din numban ki.
Na gode, ka kula min da kanka.
A'a. Mutar. Lafiya ƙalau wallahi.
Ya jin daɗi?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Kai, gida ba sauƙi.
Na zo ina ta waiting ɗinka amma na ga sai call kake ta. Ko wani abu ya faɗo ne?
Wallahi raina ne ɓaci. Wani namba ne ake yawan kira na da shi, wai mace ce, wai tana so na.
Ai
Kuma ban san namban ba.
Ai lafiya lau. Ya yi steady.
Kai.
Sabida 'yan mata da yawa suna bibiyan ka.
Ta.
Wacce ce ɗaya daga ciki?
Gaskiya ni ban san ta ba wallahi, ban taɓa ga namban ta ma, ni ban taɓa gani ba ma. Sai yau da na ga kiran nan wai tana so na. Ni kuma so. Ha ba.
Ai kai babban yaro ne, ka kai a soka.
Mutar, ku ba a so ku ba, he mu ne da a so.
Su mu a suwa. Kai dai Allah ya sanya alkhairi.
To, alkhairin ne, amin.
Yawwa. Kawai duk abin da ya zama alkhairi Allah ya.
Amin Mutar, to ya business ɗin na ya faɗa kuwa?
A komai ya faɗa successful, lafiya lau.
To tunda aiki komai normal, to alhamdulillah. Yanzu kawai abin da za a yi. Muna cikin daraja.
Abokina,
Mutar.
Ga kuma wani sako ne ba aka ba mu.
Kai yanzu Mutar, baka san mutum ba a baka sako ka bani. Idan wani abun bala'i ne, kaga da ni da kai he kashi.
Ai kai abokina ne, aka kira ni aka nuna min kai, aka ce in baka, shine na baka. Ka karɓa ka duba ka ga menene a ciki. Insha Allah kuma alkhairi za ka gani. Kawai kenan.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ni ce Sumayya, masoyiyarka. Na san da ka yi mamaki ko?
Karanta mana, karanta mana, karanta mana.
Amma fa ba abun mamaki ba ne. Ka san kai ne farin ciki na, abun alfahari na. Burina a kulle halin ka kasance tare da Ka huta lafiya. Ni ce taka Suni. Aikin banza. Shanya yana wahalar da mai kayan kara.
Ka daina irin wannan, abokina.
Da Allah.
Bai kamata ba.
Da wannan takardan da ledan fiyo ta haka na ɗauke su, abun banza.
To ba haka rayuwa take ba. Duk mutumin da ya rubuto maka wasiƙa, musamman ma yarinya mace mai kalamai masu daɗi irin wannan, ya kamata ka tsaya ka fahimci me take nufi a kalaman. Wannan sako nata yana da ɗaukan hankali, abokina. Ina mai baka shawari ka tsaya ka yi nazari da tunani, kar ka yanke hukunci. Don me zai sa ka je ka jefar da irin wannan sako haka?
Mutar kenan.
Samir, ai dare ɗaya Allah kan yi batu, ka kuma yi nazari ka gani. Ni dai ina mai baka shawari, wannan wasiƙa ka tsaya ka duba ko zuwa dare ne, ka fahimci menene yake nufi, ka yi nazari.
Allah sa mu dace.
Amin ya Allah. Yanzu in aje maka ko kuma baka?
Duk yadda ka gani.
A bari na aje maka, abokina, ai ba zai yiwu ba. Saboda na san in Allah da wannan akwai alheri nan gaba.
Mutar.
Na'am Samir.
Na tabbatar da cewa in dai irin wannan abun da ka ringa ajiyewa, to daga yau wannan shine na farko ka fara irgawa, he ka rasa ina da ka ajiye a cikin gidanku.
Abin da nake nufi.
Dakata Muktar, na faɗa maka haka kuma ka riƙe ka sa a ƙwaƙwalwanka da ka gani.
Zan kuma aje. Ina za ka je muna magana?